A yau za mu tattauna da mai girma ciyaman na masu hada-hadar harkar gwal da canji a wannan kasuwa mai albarka, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma matsayinka a wannan kasuwa.
Sunana Alhaji Umaru Ide Maiyaki, chairman 'yan canji na Enugu. Muna zamna nan anguwan Awara Road. A taƙaice dai, na kai 1999 na zo nan Enugu. Yanzu yana da shekara 20 da nawa, 20 da wani abu yana canji. Amma wannan abin nan, wannan lokaci da muke ciki, kasuwan canji, hada-hadan canji, mun samu ci baya a ciki. Domin me? Da in kana da kasuwa, cikin minti 5, 10 za ga mai neman shi. Amma yanzu za ka sayi kaya ba ka samu wanda zai karɓe shi. Dalilin me? Irin importer da suke saye kaya duk yanzu yawancinsu China suke tura, naira ma suke tura masu abin nan, diloli, wurin da suke saye kaya, naira ma suke tura akantun 'yan Chinese. Shi yake kawo mun samu abin nan, Koma baya na kasuwanmu.
koma baya.
Biyu, abubuwa dai na irin wannan yaki da ake yi Iran, shi ma ya affect abin nan kasuwanmu. Saboda mutanen masu sayan dala su yi tahiya, babu shi. Nan dai kana ga hanya dai. Da in da ne za ka samu mutane suna saye, kowa yana neman abincin shi. Amma yanzu kowa yana inuwa suna zamna su tsaya Allah ya kawo rabon shi. Magana na kenan.
To ranka daɗe, ina mafita? Ina mafita? Wane kira kake da shi akan gyara?
Mafita dai muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana mafita. Ba mutum ne zai yi abin nan. Sawari da muke bada, sawari da muke bada dai muna sa dai addu'a Allah ya kawo mana mafita. Saboda ba aikin economy na karanta ba, balle in ce ga hanya da za a bi a samu mafita.
To ranka daɗe, ga ka shugaba a wannan guri mai albarka. Ta yaya kake kare haƙƙin al'ummar da kake jagoranta?
Eh, gaskiya ka tambaye mini abin da nake so. Muna nan zaman lafiya saboda muna da ƙungiya. Yau, yau, yau in ka zo nan canji, in dai ka samu rajista, kai da wanda ya kai shekara 100 a nan matsayin ka ɗaya. Saboda in ba haka ba, mutanen ba za a zaman lafiya ba. Babba ba zai nuna shi babba ne ya zai ce zai taka ƙarami. Duk wanda ya zo, in an zo kasuwa an faɗi ga abin da dala ya kwana, ga abin da za a sayi dala, ga kowa ya ji pricing dala. In customer ya zo wurin yaro, yayin yaro ya faɗi farashin shi, babba bai da wani abin da kace kai ni ina da kuɗi zan kara a kan yaro, farashin yaro in sayi kayan nan saboda ka nakasar da yaro. A'a. Dole kai ma za ka saya farashin da yaro ya saya, can ne ma kai ma za ka saya. In Allah ya ce kai ne za a ba, in yaro wurin yaro zai koma, ya koma wurin yaro. Saboda irin wannan zai kawo ba a faɗa. Saboda in mutane suna abin nan kara a zube, akwai faɗa. Wannan ya taya, wannan ya je sama ya kara akan price sai abin nan, to shine zai kawo za ga wasu mutane suna samu saɓani. Amma yanzu da akwai abin nan, dokoki, kowane canji in dai ana so a samu ci gaba sai an sa dokoki. Magana na kenan.
To ranka ya daɗe, za mu so ka tallata, ka faɗi abubuwan da kake sayarwa, ko da wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amalanta ka ta fannin siye ko siyarwa.
Kaman in mutum yana so ya shiga canji ko
Eh, yana so ya shiga ko yana so ya yi canji a gurinka, tunda wala Allah in ya ga interview na yana sha'awar mu'amala da kai ta fannin business.
Yanzu a nan wurin mu, tsarin mu dai akwai tsari, saboda in mutum ya zo nan yake zai shiga canji, ba zai samu shiga ba. Sai A zai saya.
Amma in zai siya fa?
In ka ko nawa ka kawo, za ka saya.
Kamar wannan yake so ya yi canji, Ko kuma siyan harkar gwal. Ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala.
Kamar yanzu Yanzu in mutum ya zo da kuɗin shi ko ya zo da kayan shi, zai saida, zai saye, zai saida. Amma mutum ya tashi gazan-gazan ya zo ce wai zai shiga cikin mu, sai ma ya zo
Ba wannan ba, fannin siye ko sayarwa.
Sai mun tantance shi. Za a tantance in mutum ya samu ƙofa canji, saboda kada a samu bargurbi irin mutanen.
Matsala.
In an bari ƙofa a buɗe, akwai mara kirki, akwai na kirki za su zo. Saboda shi ne muna tantance duk kasuwannin da za ka ce ana yi sata, ana yi kaza kaza, ba dokoki ne. In akwai dokoki, mutum yanzu dai nan kowa dalilin wani zai zo nan. Kowa sai ka bi hanyar wani, shi mutumin shine zai kama hannun shi ya ce to ni na kawo wane, in ya yi laifi a hukunta ni. Babu wanda zai shiga wurin nan canjin mu da bai da guarantor. Sai mutum ya samu guarantor sannan abin nan ya samu ya shiga. Kuma shekara muke yi ɗaukan mamba. In an ɗauki kowane mai shago za a ce to an baka izini ka ɗauki mutum ɗaya. In lokaci ya zuyo, in abin nan za a zamna a ce to ya kamata ya za a yi a ɗauki mutane wanda yake da abin nan buƙata ya ɗauki mutanen. Sannan mutanen dan abin nan mamba, kwamitin mamba za su zamna su tsara su ce to kowa ya kawo mutum ɗaya ɗaya a sa su shi. Saboda in ba haka ake yi ba, kullum ana samu saɓani. Da ni lokacin da na zo nan muna canji, mu ba mu kai mutum bakwai ba. Amma yanzu za a kai irin mutum 200 da wani abu a nan da suke da rajista. Amma lokacin da muka fara ba a kai mutum bakwai masu canji a wurin nan. Kuma canjin nan ne ya kawo anguwan nan ya yi developing. Ko haya ma ne yanzu in ka ce za ka taɓa haya a wurin nan, wallahi wallahi sai ka ɗaura wannan sannan ka samu haya.
To, mai girma ciyaman, za mu so mu ji hanyar da za a same ka ga wanda yake sha'awar siyan dala ko sayarwa ko canjin kuɗi ko kuma hada-hadar harkar gwal.
Yanzu Yanzu zamani ya canja. Duk wanda ya zo yake zai sayi dala sai an bincike shi kwakwaf. A san wane irin mutum ne. In za ka saya ma ne sai an bincike mutum kwakwaf a san wane irin mutum ne. Saboda wasu mutanen za su je su samu kuɗin banzan su ko su samu kuɗin wani abu dai su ce Su zo su yi canji su ce zai abin nan, amma sai an bincike.
Zo su yi canji.
Amma kwastoman da ka yi shekara 10 da shi, 20 kana tare da shi kullum, in ya zo irin wannan bincike bai taso tsakanin ka da shi ba. Amma baƙo fuska kai, in ya zo nan sai an bincike shi kwakwaf. A san menene matsayin shi, daga ina ya fito, daga ina zai tafi.
To, ga wanda ya yi sha'awar mu'amalanta ka, ko akwai hanyoyin da zai bi don samun ka?
Duk wanda ya zo, kamar yanzu kun zo kun same ni ko, in dala kake da shi zan ce to, waga ina da dala, ko waga zan so in sayi dala, muyi bid price, in ya maka in saida maka. In farashin nawa ya yi maka ka saida mini. To,
Wai sunan kamfaninka da abubuwan da kamfaninka yake gabatarwa a wannan kasuwa.
Yanzu dai ina da kamfani guda uku nake da shi na BDC. Amma waɗannan an dakatar da shi. Yanzu dai muna neman wani abin da muna processing da ana nan Central Bank ana processing babba. Muna cikin wanda ake processing.
Za ka gabatarwa da ko da wani yana son ya canji ko wani alaƙa kasuwanci da kai, za ka faɗi address ɗinka da lambar wayarka, shine tambayar da ke.
Suna na wurin a address na, ina da Gudumbe Royal BDC, ina da abin na Ambience, ina da Namani BDC.
Number waya ga
Lambar waya na 08033424374. Ina abin na ofis na lamba 29 Aware Road. Ofis na biyu lamba 28 Aware Road kuma.
Ya harkar canji kake ko kana harkar gwalagwalai, sayan gwalagwalai?
Eh, muna harkan gwalagwalai. In kana da gold ka kawo, in kana son gold akwai.
Za ka ɗan faɗa da turanci ga kwastomomi.
Ka ce ina da gold ko ina da abin nan.
To shi ke.
Ya isa.